Ƙasar Iran ta sanar da sake toshe mashigin ruwa na Hormuz sakamakon abin da ta kira ci gaba da toshe jiragen ruwan da Amurka ke yi kan tashoshin jiragen ruwan Iran ɗin. Rundunar juyin juya hali ta Iran dai ta ce kawai za a koma yadda ake tunda Amurka ta ƙi mutunta yarjejeniyar da aka cimmawa. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa toshe jiragen ruwan Iran zai ci gaba da aiki gaba ɗaya har sai an kammala yarjejeniyar da Amurka ke yi da Iran kaso 100%. 'Yan sa'o'i, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce an buɗe mashigar ruwan ga dukkanin jiragen kasuwanci daidai lokacin da aka cimma tsagaita wuta a Lebanon. Trump ya kuma ce an hana Isra'ila kai hare-hare a Lebanon, yayin da a ranar farko ta tsagaita wuta ta kwanaki 10 aka ga dubban mutane suna komawa gidajensu bayan sun tsere sakamakon hare-haren Isra'ila na makonnin da suka gabata. Sanarwar ta fito daga shugaban kwamitin tsaron ƙasa na Iran, Ibrahim Azizi, inda ya bayyana yadda Iran ke kallon halin da ake ciki a mashigar ruwan. Ya ce lokaci ya yi da za a bi sabon tsarin zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz. A ƙarƙashin wannan sabon tsarin, jiragen kasuwanci ne kawai da suka samu izini daga rundunar ruwan IRGC za su riƙa wucewa ta hanyoyin da aka ware bayan sun biya kuɗin da aka gindaya. Ya kuma yi gargaɗin cewa idan Amurka ta yi wani yunƙuri na kawo cikas ga jiragen Iran, za a iya sauya wannan tsari cikin sauƙi. Hedkwatar sojin Khatam al-Anbiya ta ƙara da cewa har sai Amurka ta janye takunkumin da ke hana cikakken 'yancin zirga-zirgar jiragen Iran, halin da ake ciki a mashigar Hormuz zai ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin kulawa mai tsauri ba tare da sauyi ba. Gidan talabijin na Al Jazeera ya rawaito cewa ana jin maganganu masu karo da juna daga ɓangaren Iran, suna cewa ba su gamsu da katangar da Amurka ke yi ba, kuma suna magana kan batun karɓar kuɗin haraji na wucewa a mashigar ruwan. Gidan talabijin ɗin dai ya ce wannan ba sabon abu ba ne, domin an taɓa jin irin wannan daga sabon jagoran kolin ƙasar Iran, wanda ya yi magana kan sabon tsarin da zai tafiyar da mashigar Hormuz. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.